Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Benshi suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu a wurin wannan taron family na ɓangare biyu, ɓangaren gidan uku, akwai ɓangaren gidan Ibrahim Mai Geme, akwai ɓangaren gidan Malam Musa Kallako da kuma ɓangaren gidan Malamin Gari. To ga ɗaya daga cikin jagorori, ko a ce uba na wannan ƙungiya, kamar da muka kawo muku bayanin da yayi. To kuma insha Allah za ku sake ji daga gare shi, zai yi nasiha buɗaɗɗiya ga wannan family. Ranka ɗaya ne, maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, na gode.
Ƙara bayyana sunanka.
Sunana Dr. Babangida Iro. Ni ahli ne daga wajen gidan Iro Ibrahim Mai Gemu.
Na'am. To dakta, ya kaji da kaga an yi wannan taro yau, abinda ka ce kamar shine taro na farko? Ya kaji da kaga wannan gabas yamma? Mun ga a cikin jawabinka na farko har da hawaye, kana tuna irin kila kana tuna lokacin da mahaifan naku suna da rai, ga uwayen mata ga uwayen maza, kila ana ta yin rindimu na arziki, yau kuma gashi babu su, ya zama kusan ku ne uwayen. Ya kaji da kaga wannan taro, manya da yara?
Gaskiya ne, na tuna suna ya bakin ciki sosai da ba su da rai. Shi yasa ga ya sa ni kuka. Ya kamata a ce Allah ya musu yawancin rai su ga zuri'ar da suka tara. To amma kuma ba rabon su gani, amma sun ga da yawa. To mun gode mu Allah, addu'a da suka yi mu, tarbiyyar da suka yi mu, gashi muna akan ta a yanzu. Ga mu ahali uku ne, amma haɗin kan mu haɗe. Kan mu haɗe, muna da zumunci, muna da mu'amala da juna. Kai in ka ga wannan taron da ka gani, kaɗan ne ka gani daga ciki, dan ma taro ne na farko. So mun gode mu Allah, Allah ya ƙara mu danƙon zumunci, Allah kuma ya zama da mu lafiya.
Amin saboda Annabi. Dakta, a cikin maganganun da kai, a cikin jawabin da kai, ka yi magana cewa akwai sahabin manzon Allah wanda ya samu wani tagomashi mai girma, har wani daga cikin yan uwa sahabbai ya bi shi yana so ya ga me yake aikatawa. Zaka dan ƙara masu kallo fashin baki kan wannan?
Eh, wannan muhimmancin haƙuri, ina ma ahali shawara cewa mu riƙa haƙuri da juna, muna yahe ma juna. Duk bambancin za mu samu na ra'ayi kada hana mu zumunci. Yake cewa mu riƙa haƙuri da juna, mu riƙa yafe ma juna, mu riƙa mancewa da laifukan da muka ma juna, kada sana mu zumunci. Na ce haƙuri da juna da yahe mu juna alamu ne ta mummuni, alamu ne na mutanen gidan aljanna, alamu ne halayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine har na ba su wani kissa, Annabi yana zaune da sahabban shi, yana zaune da sahabban shi, sai wani mutum ya zo wuciya, sai ya gaya musu, ya ce wannan sai ya riga ku shiga aljanna. Suka tambayi Annabi, a ya Rasulullahi, mu kullum muna tare da kai, kullum muna masallaci, dare ba mu bacci, ibada muke, muna kaza muna kaza, amma shi wannan bai kai rabin rabin abin da muke, kuma ka ce. Sai ce i. To wannan sahabin ɗaya daga cikin su, sai na mata sunan shi kamar yadda na ce, shine ya je ya bi wannan mutumin a gida, tun yana ɓoyewa ya ga me yake yi, ya ga me yake yi, bai ga wani abu da yake wanda ya wuce wanda suke yi, har ya ya tambaye shi, ya ce shi ba abin da yake yi, ya ce sallah wannan biyar yake shi kenan, dare dare in yana fula cikin ido ya kwanta shi kenan, ba abin da yake. Da ƙarshe ya ce to abin da kawai zan iya tuna ni tun da nake a rayuwata ban taɓa kwanciya da wani a cikin rai ba, ban taɓa bacci ina tunanin abu bai riƙe wani abu musulmi a cikin rai, abin yi haka. Suka ga mu Annabi ya ce shi yasa zan shiga aljanna, saboda ku riƙa zama masu haƙuri da masu yafiya.
Na'am. To dakta, tunda cikin maganganun naka akwai abin ɗauka ƙwarai da gaske a cikin su, kayi magana kan cewa yadda taron nan ya taro ya kamata kowa ba rago ba ne, kuma an sani cewa ilimi shine ɗan jagora. Kayi magana cewa in mutum ya samu ilimi ɗaya daga cikin ilimin nan, ko na boko ko na addini, ba zai zama mutumin banza ba. Wani kira za ka ƙara yi akan wannan zuri'a, jikoki da 'ya'ya, akan ilimin abin da ya shafi ilimin addini da ilimin boko?
Gaskiya ne, shi yasa na ce ina roƙon iyaye su dage ba 'ya'ya tarbiyya, saboda yanzu abubuwan sun lalace, rashin tarbiyya ta yawa, akalla ma ga matasa. Za ka iska ana ta gani ta gani abun bakin ciki. To abin da za mu yi maganin ahalinmu daga kamuwa da wannan abun yanzu, alhamdulillah, mu gode wa Allah babu shi, amma ya kamata mu dage. Abin da kuma ko zai maganin wannan abun shine ilimi. Duk yaran da gani sun lalace suna shi, wallahi rashin ilimi ne. Idan akwai ilimi na zamani ko ilimi na addini, wallahi yaro ba zai shiga wannan abun ba. Shi yasa nake bayan ahali shawara mu dage, iyaye mu dage, akalla mu ba da, akalla in ba mu iya ba da kan ba da ilimi ɗaya daga ciki, don mu kare 'ya'yanmu da jikokinmu daga mugayen halaye da ake fama da su.
A ƙarshe dakta, wani fatan alkhairi kake ga ginshiƙan wannan gida da Allah ya sa aka rasa?
Wannan gida ina mun fata alheri, ina mun murna, saboda wannan ba ƙaramin al'amari ba ne yau a ce ga ahali uku sun haɗu wuri guda, sun dunkule wuri ɗaya. Amma yadda dukkan mu muka tashi haka muka suke iyayen mu ukun nan tare har Allah ya raba. To mu ma yanzu gashi ya zo, mu ma mun haɗe gaba ɗaya, muna ta hidima, muna ta zumuncin mu. Ina da Allah ya zama da mu lafiya, ya ƙara mu haƙuri da juriya da yafiya.
To dakta, muna godiya.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da kuke gani dai, ga mu a wurin wannan family meeting na gidan su mai gidanmu Alhaji Mustapha Sarkin Hausawa na Festac Local Government, kuma ga mu tare da uwa, za kuma mu ji nasihohi daga gare ta. Hajiya, mu ne muke barka da wannan lokaci.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Hajiya, gashi an yi wannan taro na family, kowa ya zo, 'ya'ya da jikoki, kuma gashi a cikin bayanin da dakta yayi hada su kuka, yayi bayani cewa ya tunano lokacin da sauran dattawan suna da rai, iyaye maza da mata. Wani kira za ku yi a matsayin ku na wanda kuka rage a cikin wannan family game da cikin maganganun da dakta yayi game da abin da ya shafi haɗin kai?
To, mu dai abin da muke so yanzu, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa mamu kawunan wa'annan yara namu da 'ya'yayenmu da jikokinmu. Muna yi masu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa mamu kansu. Wannan taro da aka yi, Ubangiji Allah ya sa albarka gare shi. Allah ya ƙara shirya mamu su shirin addinin Musulunci.
To, ya yi magana kan cewa wannan taro shine na farko, amma ana so a ci gaba. Wani kira zaki ga waɗanda suka asasa wannan taro, kamar irin su Muhammadu Ofisa da su Mai Nasara da sauran manya wanda suka asasa wannan taro?
To, ina kira gare su, kamar yadda Allah ya kaddara suka haɗa wannan family haka ya haɗu. To, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa su, kuma su ci gaba da ƙara jawo 'yan uwansu da wa'anda ke nesa da wa'anda ke kusa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mamu kansu, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Insha Allah.
A ƙarshe ki yi addu'a da fatan alkhairi ga manya wanda suka fake, kamar irin su shi babanmu Alhaji Musa Kalla da irin su Baba Ibrahim Mai Geme da kuma ainihin shi malamin gari.
To, Ubangiji Allah ka yi masu rahama da gafara.
Amin saboda
Allah ya gafarta masu. Allah ya ji kansu da rahama, ya yi masu rahama. Ubangiji Allah ya ba mu guzurin tadda su na alkhairi.
Amin saboda Annabi. To Hajiya, muna godiya.
Alhamdulillah.
Muna godiya. Yawwa. Dan kai wayo wannan ciwo ji. To Allah ya bada lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke gani, ɗaya daga cikin iyayen wannan taro kenan, uwan mu Hajiya Karime. Bayan gama wannan taro mun dan bi su guda guda, kuma za mu ji nasihohin da za su ƙara yi ga wannan family. Sai ku biyo mu sannan a hankali don jin yadda abin zai kasance. Hajiya, mu ne muke barka da wuni.
Muna barka ka dai.
Hajiya, da farko gashi an yi taron wannan family na gida uku. Akwai gidan Malam Ibrahim Mai Geme, akwai gidan Alhaji Musa Kalla, akwai gidan malamin gari. Ya kuka ji da kuka ga wannan taro, an taru 'ya'ya da jikoki da kowa, kuma an ce ga shi ne taro na farko?
Wallahi mun ji daɗi. Mun ji daɗi, dama muna son a haɗa wannan taro. Allah bai nufata ba sai yanzu. Yanzu kuma da Allah ya taimake mu aka yi wannan taro, muna ƙara farin ciki. Allah ka ƙara shirya mana zuri'anmu.
Saboda Annabi.
Allah ka ƙara shirya su, ka ba su ikon yi. Idan sun yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari, ana son zumunci, Allah ƙara zumunci.
Amin saboda
Allah shi ƙara mana zumunci, Allah ya masu albarka.
Amin saboda Annabi. Hajiya, a matsayin ku na dattawa da suka rage a cikin wannan family yanzu, a cikin maganganun da dakta ya yi a wurin taro, ya yi magana cewa mutane su yi ƙoƙari su haɗa kai. Kaka ga dan ɗan uwanka na da wani abu kace dan wannan abin zaka je gidan shi, ko kaka ga dan bai da wani abu kace dan bai da kuɗi ba zaka je gidan shi ba. Me za ku ƙara cewa kan haka?
Eh, za mu ce daidai, dan mu da can da muke da zumunci sai mu ɗauki 'ya'yanmu ko su kai nawa, mu ta gidan ɗan uwa mu je mu kwana nawa. Kuma ya kawo abin da Allah ya hore mai ba mu, in muna da shi mu kai, in ba mu da shi su ba mu. Haka muka tashi duk 'ya'yanmu ko nawa ne haka za mu yi. Zumunci ba wasa ba ne. Yanzu aka ɗauki zumunci wasa, amma da zumunci ba wasa ba ne ba. Shi yasa muke so to zumuncin ya ƙara ƙaruwa cikin gidan nan namu.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara su.
Amin saboda
‘Ya'ya da jikoki kuma Allah ba kowa haƙuri.
Amin saboda
Mu kuma mu kaɗai ne muka rage, dole ne mu masu abin tsufa kuma su yi haƙuri da mu.
Gaskiya ne.
‘Ya'ya da jikoki ga su nan, Allah ya yalwata mana, Allah ka masu albarka.
Amin saboda A ƙarshe ya yi magana kan cewa ilimi in aka same shi, in aka samu ɓangaren guda biyu duka, to zaka ga mutum ba zai shiga wani hali na rashin kyautawa ba.
Allah ka masu.
Kuma ya yi alfahari ya ce tun ya sa lura tuntuni bai taɓa jin an ihu ɓarawo ba an ce daga cikin wannan familin ne. Me za ku ƙara cewa game da abin da ya shafi ilimi, Hajiya?
Eh, gaskiya ilimi na da daɗi. Saboda dan da aka tashi da kakansu nan, shi kakansu shi ya tafiyar da garin Yauyau da Gangara.
Yauyau wannan
Eh, Yauyau. Shi ne malamin su, kakansu.
Shi ne malamin gari.
Shi ne malamin su, ya musuluntar da wurin.
To su kuma babansu ya zo ya riƙa, don saboda duk ɗan shi da ya tashi ba wanda bai sauka ba.
Gaskiya ne.
Kowanne ya yi karatun Qur'ani na boko. To kaga kawai ai ilimi na da daɗi.
Ilimi na da amfani.
Yana kuma da wanki kwalwa wanda za a zanna lahiya.
Gaskiya ne.
Ita kuma ke ƙara zumunci da biyayya ga dukkan wanda ke babba wanda za a zanna da shi lahiya.
Gaskiya ne.
Eh, mun gode ma Allah.
To Hajiya, a ƙarshe wani addu'a zaki yi ga wa'annan bayan Allah da Allah ya sa suka fake, gashi yanzu su sun bakku, ku kuka rage, wani addu'a zaki yi gare su, su shi Alhaji Musa Kalla da kuma shi malamin gari da baban Malam Ibrahim?
Musu addu'a. Nan ba wanda ban ji daɗin shi ba, ba wanda bai nuna yana so na ba. Kowane ya nuna yana so na sadda aka mutu aka bani da su waɗannan 'ya'ya suna ƙanana. Amma Malam Kalla shi ya yawancin rai, saboda shi wannan ya riga tafi. Malamin gari ya tafi da shekara guda. Kan nan nan ya rasu. Sai aka babba Malam Kalla mu kaɗai nan. Kuma a kulli yomin zai biyo, a kulli yomin zai biyo 'ya'ya na Ya zo kuma ya ce ina 'ya'yan nan, har gidajen su yake bi waɗanda suka yi aure.
La hawla wala quwwata.
To Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu.
Amin. To amin saboda Annabi. To amin. To amin. To Hajiya, mun gode. Yake.